Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Inter Technology. A yau abin da za mu nuna muku shine yadda za ka iya editing na username naka na Facebook. Sunan da kake amfani da shi a Facebook, ma'ana za ka iya jujjuya shi ka mayar da shi fasalin da kake so ya koma. Imma suna biyu kake amfani da shi kake so ka mayar da shi suna uku, ko kuma suna uku ne kake so ya dawo ya suna biyu. Kawai da ka tashi yin wannan aiki, ba wani abu mai wahala ba ne, za ka nemo application naka na Facebook, ainihin Facebook naka kamar haka. Sai ka shigo cikin shi. Da ka shigo, sai ka zo daidai inda aka sa wannan ‘yan ɗigo-ɗigon ko daidai wannan hoton inda dai zai kai ka zuwa cikin setting ɗin Facebook naka kamar haka. Da ka taɓo inda zai kai ka zuwa setting naka, in ka jawo daga ƙasa, ga daga nan inda aka sa ma setting ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Yauwa, ga shi nan ya nuna ma profile setting. Ni yanzu ga sunan da nake amfani da shi a Facebook nawa. Ga username na Bakir Ibrahim. To idan ka tashi canza sunan, ga inda aka sa ma personal information ɗin nan, ga shi inda suka ce ma "Update your name and contact information connected to your Facebook account". To sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi kamar haka, ga inda aka sa ma name ɗin nan, sai ka ƙara taɓa shi kamar haka. Yawwa, to da zaran ya yi searching ya buɗe maka kamar haka. Ga shi nan. Yawwa, to idan ka kula, ga shi nan inda aka baka wasu box ne guda uku kamar hakan nan, ga first name, ga middle name, ga last name. Idan suna biyu kake amfani da shi, misali a first name za ka sa sunanka, last name kuma sunan mahaifinka. Idan kuma suna uku kake so ka yi amfani da shi, misali in sunan tsakiya, idan suna, misali idan wani suna kake so ka ƙara a tsakiyan sunanka, sai ka zo ka sa shi a cikin middle name ɗin nan. Idan kuma a ƙarshe kake so ka yi ƙarin sunanka, in ka ga dama za ka iya sa shi a gaban wannan na ƙarshen nan haka. Misali za ka iya zuwa ka haɗa su a cikin wannan na ƙarshen, duk zai iya fito maka da suna uku. Sannan ƙarin da kai ɗin shi ma zai iya fitowa a ƙarshe, a gaba zai fito. In kuma ka ga dama za ka iya cire wannan sunan ƙarshen ka dawo da shi tsakiya, shi kuma ƙarin da kake so ka sa ɗin sai ka sa shi a ƙarshe. Duk yadda ka yi lafiya lau ne, za ka ga sunan ya fito a daidai da yadda kake so. Ga sunan box guda uku ne. To yanzu ni misali ina so in ƙara suna ɗaya ne kamar hakan nan. A ƙarshen sunana ina so in ƙara wata kalma ne ta fito. Misali ina so in sa Soro kamar hakan nan. Rubuta Soro. To yanzu da na yi saving ɗin shi, zai fito ne a Bakir Ibrahim Soro. Misali a kalma uku zai fito sunan. Amma da sharaɗi, gashin nan suka ce maka "Your name Bakir Ibrahim also be update on Instagram." Gashin nan duk zai iya tafiya daidai da sunan Instagram ɗinka. Sannan kuma daga ƙasan nan ga wani ɗan sanarwa. Gashin nan suka ce "Please note, if you change your name on Facebook or Instagram, you cannot change it again for 60 days." Wato idan ka canza sunanka, sai bayan kwana 60 tukun za ka iya ƙara canza shi. Idan ka canza shi kawai a haka zai ta zama har sai bayan wata 2 kenan, kwana 60. Gashin nan suka ce "Don't add any usual capitalization, gashin nan punctuation, characters or random words." Gashin nan duk dai abin da ka ga dama za ka iya ƙara sawa. To da zaran ka saka, misali daga nan, da zaran ka riga da ka gama saita sunayen da kake buƙata ka yi amfani da su, sai ka zo ka taɓa inda aka sa review change ɗin nan kamar haka. Da ka taɓa review change ɗin nan kamar haka, yauwa, gashi a nan zai baka jerin yanda kake so sunayen naka ya kasance. Na saman nan gashin nan sun bani Bakir Ibrahim Soro, kaga ƙarin da na yi shine ya zo shi a ƙarshe. Idan kuma ba haka kake so ba, kana so ƙarin ya koma tsakiya ne, tun daga can dai tsarin da ka tsara shi a haka shi za su fara baka a farko. Amma ga wani zaɓi daga ƙasa, misali zan iya mayar da ƙarin ya koma tsakiya, Baƙi gashin nan Ibrahim Soro Bakir, kaga sun juya shi. To amma wannan na saman haka za mu bar shi, in kuma na ƙasan kake so sai ka yi ticking a cikin na ƙasan nan. Amma ni misali a na saman nan nake so na saita shi. Sai kuma gashin nan shi ma wani sanarwa ne. "Please note, you want to be able to change your name Within, gashin nan, within the next 60 days, sanarwar ɗazun ne dai. Sai bayan kwana 60 tukun za ka ƙara canza shi. Sannan sai daga ƙasan nan suka ce ma, "To save this setting, please enter your Facebook password." Wato idan ina so na saving ɗin wannan sunan, sai na saka Facebook password nawa. Da zarar na sa Facebook password nawa a daidai cikin wannan akwatin, ina taɓa wannan save change ɗin, shi kenan za ka ga sunan ya riga ya yi saving lafiya lau, ba tare da wani matsala ba. To yanzu bari in sa password nawa sai na yi saving ɗin shi. Yauwa, da zarar mun taɓa haka, to yanzu ni gashi already ma password nawa ya yi saving akan Google kawai da na taɓa shi kamar haka. Already kun ga password nawa ya riga ya hau. Gashi, sai ka taɓa save change ɗin nan kamar haka. In ka ɗan jira shi kaɗan, zai yi saving. Yauwa, gashin nan. Kun ga yanzu already shi kenan, sunana ya riga ya yi saving da haka. To wannan shine hanyar da za ka iya bi ka saita dukkan sunan da kake buƙatan ka yi amfani da shi a cikin Facebook naka. Yanzu sai mu ɗan koma da baya kamar haka. Yanzu gashin nan kun ga sunan da yake kan profile nawa kenan, Bakir Ibrahim Soro. Gashin nan. To wannan shine hanya da ake bi a canza suna, a canza username da ake amfani da shi na Facebook. Ko ma ya kake son ka mayar da shi tsarin da ka ga dama. Mai kallon mu, idan yau ne ka fara zuwa cikin wannan channel namu, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki bidiyon mu, kamfanin YouTube zai sanar da kai ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.